Mana. Waye daga cikinsu? Wannan ne? Wannan ne? Wannan ne? Wannan ne? Daure shi!
Waɗannan ma bai kamata mai da su ba.
Wallahi, wallahi tallahi ba mu ba ne, dama su ne. Su kaɗai ne wallahi. Wallahi ba ruwanmu.
Ƙarya kake yi. Ba ku tare da su, me ya kawo ku zama gurin su? Ka dare mana su.
Ai kun yi babban kuskure. Me yasa ba ku zo da ita ba? Ita ma dole ne ku kawo ta a gama da ita.
Ranka ya daɗe, ai saboda mun ga baƙi ne akan hanya suke wucewa za su, shi yasa muka rabu da su.
Magana banza, magana wofi. Yanzu ina take?
Sun je gida.
To maza maza a je a taho da su. Dan in har ba a zo da su an gama da ita ba, suka tafi za su yaɗa wannan annoba a duniya. Kuma bai kamata ka ɗebi shara daga gidanka ka je kai gidan wani ba. Bai kamata ba. A je a taho da su.
Jindo, ni ma wai zan iya cin naman mutum kenan. Inna, mun gode da irin taimakon da kuka yi mana. Mun so mu zauna tare da ku, mu rayu har zuwa lokacin da za mu koma ga iyayenmu. Amma ƙaddara ta yi mana katanga ga haka.
To, Jummala, a yi haƙuri. Gaskiya mu ma ba mu so tafiyan ku ba, amma ki yi haƙuri. Kin ji ko ƙaddara ta riga fata. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kin ji ko? Allah ya kiyaye hanya.
Jimala, ni azama mu kama hanya. Na san tilas za su biyo bayan ki yanzu nan. Mu je, mu je. Lada. Mu je tafiya da Jimala.
Ban so ƙarshen labarin ku ya kasance a haka ba.
Je ka shigo da su, mu za mu fita ta wannan kofin baya.
Abokina, bai kamata ka tafi da Jummala ko ina a wannan yanayin ba. Kai kanka za ta iya zamanto cewa hatsari a tare da kai. Domin kowane lokaci za ka iya zamantowa abincinta.
Wannan ai mutuwa ce mai daɗi ai, kuma abin alfahari. A ce masoyiya ta cinye masoyinta. Ni dai roƙon da nake maka guda ɗaya shine,
Dan Allah kada ka hana mu tafiya. Ke ka shigo da su.
Kai! Kada ku bari su kai labari. Ga su can yan bantan uba, ga su can! Kai! Su kulle ƙofa. Ku koma da waya tana.
Kar ku bari su kai labari.
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsakan muna ban kwana, ya zami ne tafiya ba dare rana. Mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya.
Kukan me kake haka kake zub da hawayenka? Ka daure ka daina kuka haka. Saboda masoyan nan ba mu san inda labarinsu zai kasance ba. Wataƙila hakin iyaye ke bin su. Ka gani? Ka yi haƙuri da wannan kukan da kake yi.
Da sangaya tafiyar ku gara mi gaba, mun yanke shawarar tafiya ba mu zauna ba.
Ka yi haƙuri.
In mun yi aure mun haihu sai ku bar gaba, gabar ku zafi mu kuma ba za mu jure ba. Aure da takura wannan cikinsa za ka ga sangaya.
Ki daure mu je, daure mu je, daure mu je. Daure mu je kada su same mu a nan gurin.
Jauro, yunwa nake ji. Cikina babu komai. Kamar an yi min sata.
Ki daure mu je, idan muka musu nisa, to su sai mu rikici. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsaka muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana san.
Ba ɗanɗano.
Haba da Allah da Annabi Jummala. Wannan irin abu ne. A taimaka miki da abin da zaki ci amma ki wulaƙanta abincin saboda ni haka.
Ni ba wannan ɗanɗano na ji bakina na buƙata.
Jummala, ki daure mu ɗan shiga cikin dajin nan sai mu samu abin da zaki ɗan sa a bakin ki. Wani ɗan kayan marmari ko wani abu.
Kamin ruwa.
Kina da ruwa ne?
Ba ni da ruwa.
To ina zuwa, bari nemo miki ruwan ko?
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsakan muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya. Ku tuna ku gani yanzu ba a auren dole, ku sani cewa so a yanzu ba lalle. Ku bar mu da juna kar ku samu mi tsalle, tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu ku bar yi mana sangaya.
Tumala me haka? Me za ki kashe ta?
Kwaɗayi nake ji.
Me yasa ba za ki bari in kaso miki dabba ba? Taimakon mu fa wannan ta fa a lokacin da kowa yake gudun mu.
Ban san sanda na kashe ta ba. Ka yi haƙuri.
Tashi mu tafi kafin su same mu a nan. Tashi.
Ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Yanzu ga na fito daga bayan gari. An tsinci sassanin jikin wata bahillatana. Muna kita zaton yariyar nan da ake nema ne. Suka gitta ta wurin.
Kun ji irin abin da muke tsoro ko? Kun ji da kunnen ku. A tafi maza a ɗabi dakaru a kamo su a kawo su nan. Maza! Wai shi wannan yaron wani irin yaro ne wannan? Kowa yana gudun yarinya saboda maita da ta same ta, amma shi yana nanike mata yana zuwa kusa da ita.
Ranka yaɗi. Tsabagen so.
Kai bana son shashancin banza. Wani irin so ne har ya wuce soyayya tsakanin ɗa da uba? Ko ba a gaban su na yanka ɗana a nan ba?
Ranka daɗe, don Allah don Annabi, ni da ashe shiran yaro na Jimrau, don shi kaɗai na haifa a duniyan ga.
Hana shabba.
Ranki shi daɗe da kike so a kama wace. Hana shan yanka moci shi har mu zaki mace.
Ita dai ana kawo ta nan, a nan za a yanka ta. Domin dokar kenan. Shi ko in bai kamu ba, to ya sha.
Jimmala zaki yanka.
Ƙwarai da gaske, na yanka ɗana ma, ɗana jini na.
To ai, ɗanki ci daɗe ba ɗanki ba ɗanki kai kike so ki yanka ci ba. Ɗanki. Allah ya nisan ta ci da garin nan naki.
Menene?
Wasu ne suka biyo mu.
Daga nan? Kun ga ɗaya za su kashe mu ne. To a shi ku shiga nan. Ga ɗaya na can.
Baba, ina yaran da suka bi? Kaka, kai da kai ku duba man nan ban yadda da wurin. Kai, zo ku dawo ku dawo, kar su yi mana nisa. Ku zo mu.
Yau. Baba, yau. Mun gode fa. Yawwa, abin da za ku yi yanzu. Lallai ku bar gurin nan. Mutane zaliman sun dawo za su same ku.
Baba, ta ina ya kamata mu bi yanzu inda za mu
Ai babu hanya illa kawai sai ku tsallaka kogi.
Kogi da daddare ma?
Eh. To. Yanzu abin za a yi. Abin za a yi yanzu. Eh. Ni zan taimaka muku. Ga kwale-kwale za ku shiga. Sai tsallaka da ku.
Mu je, mu je, mu je baba.
Eh, ku shiga. Ku shiga. Ku hau mu je, ku hau mu je.
Wannan abin da kai mana, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ai babu komai. Ai duk wanda taimake a duniya yana sani Ubangiji Allah zai biya shi. Ba komai.
Haka ne wannan. To yanzu ta ina za mu dosa daga nan?
Daga ina kuke?
Bushiya, can ne kuma ba ma so mu koma gaskiya.
To abin da za a yi, ina son sai ku zama ku a nan tare da ni. In Allah ya kai mu gari ya waye, sai sa ku a hanya mai bullewa wadda kuma take nesa da garin naku da Bushiya.
Shikenan. Allah kai mu.
Yau.
Mun bar garinmu wani garin muka yi dosa, garinmu yayi zafi wasun suke sa'insa, akan soyayyar mu ne suke ta sa'insa, aure ba dole sai ku daina sa'insa. Mun yi aure mun haihu sai ku bar gaba, gabar ku zafi mu kuma ba za mu jure ba. Aure da takura wannan cikinsa za ka ga sangaya.
Wannan me ya same ta?
Wallahi ba ta da lafiya ne.
Rashin bayani. Da an yi bayani na san haka tun kafin tsallako da ku. Ai da na taimaka mata da wani abu.
Ai yanzu ne jikin ya sake tashi. Ummala, jikin ne? To ki daure har Allah ka. Daga gida abu ne da yawancin mutane ba sa ɗaukan shi da muhimmanci, sun raina shi. Amma sai dai wani abu ne da duniya ta gina a kan shi.
Kana nufin so kenan?
Baba, ya aka yi ka fahimci haka?
Ya haka ba zan fahimta ba ku.
To ai gani ne akasarin mutanen da suka manyanta a cikin al'umma Hausawa
Ba sa muhimmantar da wani abu wai shi so. Amma sai na ga kai kuma gashi duk da cewa furfura ta cika kanka, sai nake ganin kaman har yanzu kana ɗaukan shi da kima.
Yaro, zuciyata har yanzu jaririya ce. So shi ya tsinda mali a wannan sana'a da ka samu ina yi ta su. Tun da matata ta rasu, na dawo cikin daji na zauna, daga ni sai halittar Allah da ya halitta muke zama tare. In ka gani a cikin mutane, abin da ya kai ni, na yi so na kama kifi don kada lalace. Idan na kai na siyar, sai in dawo dajin zamana. Haka na zaɓa.
Amma irinmu kaɗan ne, domin yanzu kowa laifinmu yake gani saboda hijirar da muka yi.
Allah sarki ɗan adam. Yaro, ka yi haƙuri, yanzu za a ga laifinku, amma kuma tarihi zai muku adalci. Ka gani nan ne yanzu, burina ni ma in je in riski matata.
Wato baba, na daɗe ban ji abin da ya sa ni farin ciki ya sanya na murmushi irin na yau ba. Domin tun daga lokacin da na fahimci iyayenmu ba su da niyyan barinmu mai aure, daga lokacin farin ciki ya ƙaurace daga cikin zuciyata.
Yaro, dole nan gaba za su fahimce ku, to sai dai za su yi nadama yayin da suka fahimce ku a wannan lokacin kuma to sun makara, a makare kenan. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Sai mu kwanta. Allah.
Ta yaya kike ma ki zama butuli ne a rayuwa? Me yasa duk mutumin da ya miki alheri shi kike so halakawa? Haba, wannan abu da me ya kama haka?
Ka daina ganin laifina. Ni kaɗai na san irin masifar da nake ji idan ban ci naman bil'adama ba. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari da nuna kara a gare sa da na bari sai wayewan gari sannan na iya lashe ɓargonsa.
Ba zan taɓa yarda da wannan son zuciya irin naki ba. Ta yaya kike tunanin za mu tsira ba tare da taimakon wannan masuncin ba? Mutumin nan da furfurarsa ya yi ƙarya saboda mu, ya bar sana'an shi saboda mu, ya ɗebo mu saboda ya tsayar da rayuwar mu, ya kwana tare da mu saboda ya karrama mu, ya girmama dangantakar da ke tsakaninmu saboda soyayya. Amma duk da haka bai tsira ba, sai da kika hallaka shi, sai da kika ga bayan shi. Haba Jummala, ta yaya za mu yi da wannan zunubi mai girma haka? Wannan kai, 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 kai Jummala, haba da Allah.
Jummala. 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 Me yasa kike neman halaka kanki ke da kanki haka siddan?
Jama'a, mun yi kuskure babba da ba mu yarda an kashe mutum a cikin gari ba. A yanzu na zaɓi makomata ne tun wuri.
In kashe kaina tun kafin masoyina ya fara tsananta.
Jummala, ki daina irin wannan tunanin, Jummala. Ba ni da niyyar ɓata zuciyarki, ba ni da niyyar ɓata miki rai da gangan.
Jimrau, shin idan ban mutu ba, me kake tunanin zan ci gaba da ci dan da rayu? Wannan mutumin ɗaya da ya rage mana shi ne masuncin tasa ta ƙare. Yanzu daga ni sai kai a cikin jejin nan. Me kake tsammanin zai faru?
Jummala, ni Jimrau, na sadaukar miki da kaina. Duk lokacin da kika ga kina da buƙatar cin naman mutum, ni na halasta miki naman jikina ki cinye ni. Amma rabuwa da ke har abada ba zan iya ba, Jummala.
Ranka daɗe, mun yi ni mun kwana nema san ba mu gansu ba. Mun neme sama da ƙasa sun ɓace mana, ba mu gansu ba.
Wannan al'amari akwai abun ban mamaki.
Ranki daɗe, dan mai baja a kai maganan nan birni don mai shanda ya shiga tsakani a sheto ran wannan yaron namu Jimrau.
Jimrau, zan iya halaka idan ban samu nawa ba a kowane lokaci.
Kada ki damu da makomata. Ni na miki umarni da hakan. Ki ci na ci. Ki ci.
Jimrau, ka tafi ka ƙyale ni. Ba zan iya halaka ka da hannuna. Ka tafi ka yi rayuwa bayan ni. Aƙalla na san na barka bayan raina. Azabar rayuwa babu kai ta girma kowace azaba. Alhalin ka ina ganin ka. Ka tafi ka ƙyale ni. Ka tafi ka ƙyale ni.
Ko da na tafi, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ke ba. A gabanki ko a bayanki, duka mutuwa ce a gare ni. Na zaɓi na zauna na mutu tare da ke, komai tsanani, komai wuya.
Ki ci naman masoyinki. Na tabbata za ki fi jin daɗin ɗanɗanonsa fiye da na kowa. Ki ci nama na ci. Ki ci na ce.
Ni ba mutum bace. Ka dubi girman Allah ka tafi ka ƙyale ni. Ba na so makarmar da zama iri ɗayan da kai. Ka tafi ka ƙyale ni.
Jummala. Jummala. Ki tashi don Allah, kar ki ji ma kanki ciwo. Ki tashi. Ki tashi.
Ka yarda za ka tafi ka ƙyale ni?
Jummala. A yanzu ma aje wannan maganar. Na so ki ɗan bani lokaci, zan yi tunani akan maslaha tsakanina da ke.
Kawo min ruwa. Mai ya taso.
Jummala, ki tsaya ki jira ni a nan. Zan je nemo miki ruwan, kin ji?
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsakan muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya. Ku tuna ku gani yanzu ba a auren dole, ku sani cewa so a yanzu ba lalle. Ku bar mu da juna kar ku samu mi tsalle, tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu ku bar yi mana sangaya. Iye, mun bar garinmu wani garin mu kai dosa, garinmu yayi zafi wasun suke sa'insa, akan soyayyar mu ne suke ta sa'insa. Aure ba dole sai ku daina sa'insa, kuna ta sa'insa kun tsaya kuna mana sangaya. Da sangaya tafiyar ku gara mi gaba, mun yanke shawarar tafiya ba mu zauna ba. Mun yi aure mun haihu sai ku bar gaba, gabar ku zafi mu kuma ba za mu jure ba. Aure da takura wannan cikinsa za ka ga sangaya.
Matashi, ba kai muke nema mu kama, ita muke nema mu kama.
Me yasa ka zaɓi ka jefa rayuwarka cikin babban hatsari? Ni ake nema, ni za su kashe. Me yasa ka zo wurina bayan na riga na guje maka? Me yasa?
A yanzu ne kike da buƙata ta, Jummala. A yanzu ne fi cancanta mu kasance tare da juna fiye da kowane lokaci domin makomar mu ta zamto iri ɗaya da ni da ke. Jummala, ki ci naman jikina, ki sha jinin masoyinki domin su tafi tare da ni da ni da ki.
Ba zan yi cizon ka ba. Ba zan yi ba, Jibril.
Jummala, idan baki cije ni ba, rabuwar mu ya tabbata kenan. Za mu rabu, za ki tafi ki bar ni cikin wahala, cikin kunci. Jummala, ki ciji naman jikina domin ki cika al'adar masoya ta kasancewar su tare duk wuya duk tsanani. Ki cije ni na ce. Ki cije ni. Ki cije ni na ce. Cije ni. Cije ni na ce.
Wannan gwaje-gwajen da muka gudanar ya nunar da wannan sabuwar cuta ce wanda a tarihi ba a taɓa samun irinta ba. Kuma wannan cuta ta samu asali daga cikin wasu dabbobi ne, musamman masu cin nama, musamman kamar dangin karnuka. Kuma wannan cuta tana iya zama a jikin karnukan nan ba tare da na nuna alama ba. Kai har dai idan wani tsotsayi ya kaddara wannan dabba mai siffan karnuka ko suka ciji wani dabba ɗan adam. Idan ya ciji bil adama, to a nan ne wannan cuta zai iya, virus ɗin yana da ƙarfi da kuma zai iya aiki very fast a jikin bil adama, wanda zai iya haifar masa da wani mummunan hali wanda zai iya zama kaman cuta irin ta maita. Tare da taimakon pharmacist ɗinmu mun yi developing wata allura wanda za ta iya taimakon, za ta iya kashe wannan virus ɗin a jikin bil adama. Kuma mun gwada wannan allura a jikin wasu dabbobi wanda mun kyautata zaton za mu samu nasara kan wannan cutar. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu gwada aikinsu akan waɗannan matasa guda biyu. Abu na ƙarshe shine idan muka gwada wannan magani jikin waɗannan matasa ya yi mana aiki, in Allah da za mu je wannan ƙauye mu yi wa mutanen garin gaba ɗaya rigakafi.
Ƙyale yaran nan su auri junansu. Domin ko yanzu sun san illar bijirewa umarnin iyaye. Dukkansu nan da kuke gani sun ji a jikinsu. To shawarar da zan baku, a ƙyale su su auri junansu.
Muna masu neman afuwa abin da muka yi.
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsakan muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya. Ku tuna ku gani yanzu ba a auren dole, ku sani cewa so a yanzu ba lalle. Ku bar mu da juna kar ku samu mi tsalle, tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu ku bar yi mana sangaya. Iye, mun bar garinmu wani garin mu kai dosa, garinmu yayi zafi wasun suke sa'insa, akan soyayyar mu ne suke ta sa'insa. Aure ba dole sai ku daina sa'insa, kuna ta sa'insa kun tsaya kuna mana sangaya. Da sangaya tafiyar ku gara mi gaba, mun yanke shawarar tafiya ba mu zauna ba. Mun yi aure mun haihu sai ku bar gaba, gabar ku zafi mu kuma ba za mu jure ba. Aure da takura wannan cikinsa za ka ga sangaya. Mu goda Allah sarkin da ya yi haɗin kanmu, sarkin nan wanda shi muke roƙo muna samu. Sannan salati miyo gurin ma'aikinmu, sayyidina Rasula annabi ya gatanmu, mai yin salati a jikinsa baka kallon sangaya.